Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bahaguwar Masarauta wanda Aisha Maman Madina ta wallafa. Ko da Kyauta ta karɓi waɗannan kyaututtuka, haka ta dinga yin godiya, sannan jakadiya ta raka ta ta wuce gida abinta tana murna. Ita kuma Fulani Bahijja aka bar ta tana hutawa ita da jaririnta. Kafin ka ce mai aiko labarin haihuwar Fulani Bahijja ta zaga cikin masarauta da kewaye. Masu farin ciki da masu murna sun yi, haka masu baƙin ciki da damuwa ma sun yi, da masu neman ta yadda ma za su dakatar da numfashin jaririn. Burinsu dai kar wannan yaro ya girma a doron duniya. Tunda Kyautar Gozoma ta koma gida, babu abin da take yi sai farin ciki da murna da wannan kyautar maƙudan kuɗi da Fulani Bahijja ta bata. Domin kuwa tunda take ba a taɓa bata kyautar kuɗi irin su ba. Sannan ga ɗimbin alkhairi a wurin mai martaba Sarki Abdulrahman da take shirin karɓa. Domin kuwa ta san su kam kakar ta yanke saƙa. Sannan duk kuwa wannan farin ciki da yake a cikin zuciyarta bai hana ta damuwa da tausayin halin da Fulani Bahijja take cikinsa ba. Musamman kuma yanzu da ya kasance an kunce wannan ƙullin da aka yi mata. Ta san dole wanda ya yi zai ƙara tashi a tsaye. Domin kuwa ta san wanda bai so fitowar yaro daga cikin uwarsa ba, idan ya fito ma a bisa kuskure da saɓanin aikinsa, tabbas ba zai bar yaron a raye ba. Tabbas ya zama dole na ci gaba da taimakon wannan bayan Allah da gwargwadon abin da zan iya. Domin kuwa ba zan iya taɓa bari a cutar da Yarima Abdulmalik ɗan mai martaba Sarki Abdulrahman ba, da shi da mahaifiyarsa. Idan har ina raye zan yi nawa aikin. A haka Ungozoma Kyauta ta ci gaba da juya zancen a cikin zuciyarta. Sallamar ɗaya jikanta ne mai suna Kabiru da ya shigo ne ya dawo da ita a duniyar tunanin da ta lola, sannan ya ce, "Yanzu kaka, tsakani da Allah, Sadiya ta kwaɗanta zogalen nan ta rasa abin da za ta bani sai ɗan abin da bai wuce na cika hannuna sau huɗu ba. Wai da na yi mata magana sai cewa ta yi min, wai a haka ma ai ta yi min rabo. Ina yi ma yarinyar nan magana sai turo min baki ta yi, ta tashi ta bi ƙawayenta su Hanne da Hansai da Barira ta bar cikin gidan nan. To wallahi yau sai ta kwashi na jaki idan ta dawo cikin gidan nan." Kabiru ya ƙarasa zancen yana wani harare-harare. Shi a dole ya ji haushi sai kwafa yake yi. Cike da wani haushin Kabiru da kullum ba shi da wani aiki sai bala'i akan abinci ta ce, "Wai Kabiru, yaushe za ka yi hankali ne ka nutsu? Kai har abada a cikin gidan nan idan har za a ji bakinka kana masifa to akan abinci ne? Kai ka zama babban bawan ciki ko? Kai bautarka da tashin hankalinka da komai duk ya ƙare akan ciki ne. Yanzu saboda Allah, duk zogalen da zai cika wannan makama kan hannayen naka har sau huɗu, ai ba ƙaramin zogale ba ne. Yo to da so kake yi kenan a tasa maka ita a gaba ka cinye baki ɗaya? Kowa ma ya faɗi ya mutu? To ka daɗe baka ba Sa'adiyya na jakin ba. Idan har ka kuskura ka saka mata hannu, abincinka na kwana 3 a cikin gidan nan wallahi ka rasa shi kenan." Wani irin zaro ido waje Kabiru ya yi, wani irin tashin hankali na ziyartarsa, domin shi a duniya babu wani baƙin ciki ko damuwar da zaka jefa masa irin ka hana shi abinci, domin shi bai haɗa cikinsa da komai, kuma duk wulaƙancin da zaka yi masa idan har zaka cika masa cikinsa to fa zai ɗauka. Domin kuwa shi idan ya ƙoshi wannan ɗin ma ba zai dame shi ba. Gaba ɗaya rayuwarsa ba shi da haƙurin yunwa kamar ƙaramin yaro. Aiko a cikin hanzari Kabiru ya fara sosa ƙeya yana kallon kakar tasa Kyauta, sannan ya ce, "Ai shikenan kuma ya wuce, da yake ni Allah bai yi min riƙo a zuciyata ba. Kifi nake musulmin nama. Ai magana ta ƙare kuma kaka Kyauta. Yanzu ai ba ma zan jibge tan ba balle har na jure rashin abinci ko na kwana ɗaya ne, ballantana har na kwanaki 3. Ai ko kwana ɗaya kuka hana ni abinci a gidan nan na shiga uku. Yau ai ni kam komai ya wuce a gurina kaka." Kabiru ya ƙarasa zancen yana ci gaba da sosa kai, alamun dai komai ya wuce ɗin. Yana ƙoƙarin fita waje kaka Kyauta ta kira shi. Dawowa ya zauna, sannan Kyauta ta ciro kuɗin da za su kai kimanin 10,000 ta miƙa wa Kabiru. Baki sake yake bin kuɗin da kallo yana ƙara zare ido, sannan ya ce, "Kaka, ina muka samu wannan kuɗin haka? Ki ce da yau za mu sha daɗi a gidan nan. Yau shi kansa tallanmu zai ji canji a cikin jikinsa. Yi huhu. Sai ni Kabiru ɗan Musa jikan Kyauta. Ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya. Daji nake na fi gaban a yi min ƙyaure." Ya ƙarasa zancen yana wani miƙewa tsaye kamar wani sarkin dawa. Tunda shi ya riga da ya mutu akan cikinsa. Duk wani kuɗi da zai samu, to fa cikinsa shine farko. Shiru Kyauta ta yi ba tare ta faɗa masa ainihin asalin inda ta samu kuɗin ba. Ta ce, "Kaga Kabiru, ka nutsu. Wannan kuɗin da kake gani, haihuwa aka kira ni na karɓa a wani gida aka bani su. To so nake ka tafi da su ka samo mana daƙwalen kaji guda uku, yau mu ma mu murmure. Kafin ka dawo, Sa'adiyya ta dawo daga gidan su Hansai, sai ta ɗora mana su a wuta a saka daddawa sosai da yaji." Nan take Kabiru ya shiga lashe baki kamar wani tsohon maye, cike da jin daɗi ya ce, Allah dai ya saka musu da alkhairi da ke kanki kaka Kyauta. Ubangiji ka ci gaba da ba mata ciki idan za su haihu a kira kaka, mu kuwa tallan mu zai sha romo. Kabiru ya ƙara zancen yana karɓar kuɗin cike da murna ya fita. Domin kuwa dama Kyauta ta saba musu da hakan. A duk lokacin da za ta samu alkhairi, to za ta cire wani abu a cikin su ta siya musu wani abu mai daɗi su ci ita da jikokin nata su biyu. Wanda ta haifi mahaifinsu shine ɗanta mai suna Musa da Allah ya yi masa rasuwa, ita kuma take riƙe da 'ya'yan nasa jikokinta guda biyu, mace da namiji, wato Halimatu Sa'adiya da kuma Muhammad Kabir. Sosai Kyauta take kulawa da jikokin nata, musamman ba ta da wasu jikoki face su biyu, kasancewar mahaifinsu shi kaɗai ne ɗan da ta haifa a duniya. Bayan kuma ya girma har ya yi aure ne ya haifi yara biyu, Allah ya yi masa rasuwa. Kabiru shine babban ɗansa, sannan Halima ita ce ƙanwarsa wadda ke bi masa. A haka dai suke riƙe a hannun kakar tasu, wanda samman da Sa'idu saurayin Halima ya taɓa jefo mata domin ta so shi, shine farkon fara aikin Kyauta na warware sammu. Sai kuma a wannan karan. A can gidan masarauta kuwa, bayan wani ɗan lokaci ne da haihuwar Fulani Bahijja, abokiyar zamanta wato amarya mai capacity a wurin mai martaba Sarki Abdulrahman, ta zo sashen Gimbiya Bahijja domin duba ta da kuma ganin Yarima sabo a cikin wannan masarautar. Akwai kyakkyawar fahimtar juna da alaƙa tsakanin Fulani Bahijja da Gimbiya Fatima. Amma duk da haka sai ta ji wani iri a ranta, tunda ita ma sam ko ɓatan wata bai taɓa yi ba a tsakaninsu da mai martaba. Tunda suka yi aure tamkar dai Gimbiya Bilkisu uwar gida mai capacity. Amma a haka ta yi wa Fulani Bahijja sannu gami da fatan alkhairi. Ta kuma kalli Yarima Abdulmalik. Masha Allah, dukkaninsu a cikin ƙoshin lafiya. Sannan ta koma sashenta, zuciyarta tana ayyana cewa ina ma ita ce ta yi wa sarki irin wannan haihuwar. Mai martaba Sarki Abdulrahman ne ya shirya tsaf a cikin ƙasaitacciyar shigarsa ta alfarma. Yana shirin fita fada domin tuni kowa ya hallara domin yi wa sarki barka da fatan alkhairi da samun arzikin wannan ɗa da ya yi. Wasu da yawansu abin ya musu daɗi da farin ciki, a inda ɗaya ɓangaren kuma na wasu mutanen suke cike da alhini da haihuwar wannan yaron. Bayan Sarki Abdulrahman ya shirya ya fita, ya ɗan taka zuwa sashen Fulani Bahijja domin duba jikin nata. Cike da murna da farin ciki fal a cikin zuciyar Sarki Abdulrahman suka ƙarasa sashen Fulani Bahijja. Fadawan da ke bin bayansa sai kirari suke yi masa. Suna kambama shi gami da ɗaga alƙadarinsa. A haka kuwa ba tare da neman iso ba mai martaba ya fara cikin ɗakin nata da sallama ɗauke a bakinsa. A kishingiɗe Fulani Bahijja take, wanda har wannan lokacin sai sauke gajiya take yi, saboda irin wahalar da ta sha. Ta fi a ce ta huta ɗan lokaci ƙanƙani. A hankali ta amsa masa sallamar, sannan ta fara ƙoƙarin tashi daga zaunen da ƙyar, sannan ta ce, "Sannu da zuwa, ranka ya daɗe." Fulani Bahijja ta faɗa a cikin girmamawa ga mijin nata, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Bahijja take yi wa sarki da ya sha bamban da sauran matan nasa, saboda ita mace ce mai matuƙar ladabi da biyayya a wurin mijinta. Sannan ta ɗan yunƙura zaune, ta ɗan cije baki, gami da riƙe ƙasan cikinta da alamar yana mata zafi. Wani lallausan murmushi ya saki, fuskarsa ɗauke da annuri a cikin ƙasaita ya ce, "Yauwa Fulani ta, tare da naki ran insha Allahu za mu daɗe. Kin ga ki ba a sannu a hankali da jikin nan naki, kin ji?" Sarki Abdulrahman ya ƙarasa zancen yana zaunawa akan wata kujera lallausa dab da Bahijja. Suna kallon juna. Sannan ya kalli matar tasa da ɗansa da ke gefenta a kwance, ya saki wani murmushi wanda har ya bayyana kyawawan haƙoransa da suke farare tas. Sannan ya ce, "Sannu mahaifiya a wurin Yarima Abdulmalik. Sannu da ƙoƙari, ya jikin naki? Allah Ubangiji ya amince da mu Bahijja. Allah ya raya mana Yarima Abdulmalik a cikin ƙoshin lafiya da turba madaidaiciya. Tabbas kin sha wahala Fulani ta. Duba da yanda duk fuskar ki ta faɗa, na san tabbas kam kin jigata. Allah ya baki lafiya. Amma a yanzu menene yake damun ki takamaimai?" Sarki Abdulrahman ya kai ƙarshen zancen yana kafe matar tasa da wani irin kallo mai wuyar fassara, wanda har ƙwayar idonsa tana limshewa, tsabar ƙauna da tausayi da tsagwaron soyayyar da ke ninƙaya tana turnuƙo zuciyarsa a wurin Fulani Bahijja, domin Allah kaɗai ya san yadda yake ji a game da ita ɗin a cikin zuciyarsa. A hankali ita ma idonta ke bin gefen fuskarsa da kallo, aiko a nan take ƙwayar idonsa ta faɗa cikin na juna. Bahijja ta kalli yadda mijinta ke sake jaddada ƙaunarsa a gare ta a cikin idonsa. Nan take wata kunya ta lulluɓe ta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kuma yana sakin murmushi, sannan ta ce a cikin sauti mai daɗi, "Allah ya taimake ka, ya kuma baka nasara. Alhamdulillah na ji sauƙi, sai dai jikina ne babu ƙarfi, kuma har yanzu bayana yana min ciwo."
Amma gashi jakadiya ta yi min jiƙon magani. Na san shi ma a yanzu zan warware, Allah ya taimake ka. Fulani Bahijja ta ƙara shi zancen a cikin biyayya. A haka kuwa mai martaba ya dinga yi mata sannu da kalamai masu daɗi, gami da addu'a da fatan Allah ya raya musu ɗansu a cikin aminci da soyayya da farin ciki. Sannan ya yi mata sallama ya tashi da nufin fita ya koma fada. A cikin fada suna zazzaune dukkaninsu kusan masu faɗa a jini na wannan masarauta, domin jiran fitowar Sarki Abdulrahman su yi masa barka da arzikin samun yarima, sannan kuma su yi wa junansu. Tabbas har a zuci akwai da yawa waɗanda wannan haihuwa ta yi musu daɗi, amma kuma daga bisani ta wata fuska tuni da jin labarin haihuwar Bahijja wasu daga cikin makusantan Sarki Abdulrahman masu son ganin cewa sun ƙwace wannan sarautar a hannunsa suka shiga neman hanyar hallaka wannan yaro da aka haifa ko ta halin ƙaƙa, wanda da yawansu Sarki Abdulrahman yana kallon su ne a matsayin makusantan masoyansa, ashe manya-manyan maƙiyansa ne a baɗini, wanda tuni suka haɗa zama cewa suna buƙatar zama na sirra tsakaninsu domin ganin ta yadda za su ɓullo, sannan su tabbatar wannan jariri bai rayu a doron duniya ba. A haka dai aka dinga kuskus a wurin, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, har Sarki Abdulrahman ɗin ya dumfari cikin fadar. Tsaye dukkaninsu suka miƙe, sannan fadawa suka baza manyan babban rigunansu, suka fara kare sarki da shi suna kirari suna faɗin gyara kimtsi da kyau. A haka suka dinga yi masa kirari har ya zauna. Bayan zaunawarsa ne aka shiga gaisawa da juna. Sannan Galadima ya fara magana kamar haka. Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka. Allah kuma ya baka nasara. Sarki Abdulrahman, ɗan Sarki Abdulrahim, jikan Sarki Abdulmalik, tattaɓa kunnen Sarki Abdulhafiz. Barkanmu da samun wannan alkhairi a cikin wannan ƙasaitacciyar masarauta na samun Yarima Abdulmalik, kamar yadda aka shaida mana da sunan nasa da muka ji. Tabbas wannan fada ta jima a cikin tuƙuƙi wanda sai a yanzu Allah ya fitar da ita a cikinsa. Samun arzikin Yarima a wannan fada ba farin ciki ba ne a wurin mai martaba kawai, farin ciki ne a wurin mutanen garin nan da kewaye. Don haka Allah ya tabbatar mana da alkhairi a wannan tafiyar, ya kuma raya mana Yarima Abdulmalik, sannan ya ba wa Fulani Bahijja wato mahaifiyarsa lafiya. Galadima ya ƙarasa wannan zancen yana sakin murmushi mai daɗi. Domin kuwa mai martaba ya ji daɗi sosai da jin wannan maganar da ta fito daga bakin Galadima, wanda hakan ya nuna masa cewa tabbas suna tare da shi. Wani dogaran sarki ne ya buɗe baki a cikin sauti ya ce, Sarki ya gaishe ka mai girma Galadima, sarki ya amsa, ya kuma yi farin ciki da zancenka. Allah ya raya mana Yarima Abdulmalik, kamar yadda muke fata har ya gaji mahaifinsa. Da amin duk suka amsa, duk da wasu daga cikinsu amin ɗin nasa a fatar baki ne kawai. Yunƙurin magana Wambai ya yi, amma sarkin yaƙi da ke a kusa da shi ya tsawace shi da hannu. Shiru ya yi abinsa, sannan aka ci gaba da zantawa a cikin fadar. Akan wannan samun Yarima Abdulmalik ɗin, kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa har aka watse. Wanda a ranar masu Wambai sun kitsa ta yadda za su gana a cikin sirri domin ganin ta yadda za su ɓullo ma wannan yaro, domin ba za su bar shi karɓi mulki suna zaune suna kallon sa ba. Gimbiya Bilkisu zaune take har zuwa yanzu, amma jikinta ya gagar daina karkarwa tamkar wani mazari. Zuciyarta sai ayyana mata abubuwa take yi da dama. Domin kuwa ita dai a iya saninta, aikin Boka Dunus aiki ne mai ƙarfin gaske, domin ta jima yana yi mata aiki tsawon lokaci, amma a yanzu kwatsam abubuwanta duk sun lalace. A lokacin da Fulani Bahijja ta samu wancan yaran duka biyu, da taimakon Boka Dunus yaran suka gagara shakar numfashi a duniya, wanda a wannan karan ma ya tabbatar mata da cewa duka za su mutu, ba yaran kawai ba hatta uwarsa wato Fulani Bahijja. Sai gashi a yanzu abubuwa saɓanin hankali suna ta ci gaba da faruwa. Tun da gashi abin mamaki, a ce tun daga Fulani Bahijja har yaron suna raye, to a ina matsalar take? Ya zama dole ta gano a inda damuwar take, domin tabbas ba za ta taɓa lamuntar hakan ba, kuma wallahi za ta ɗauki mummunan mataki a wurin wanda yake da hannu domin wargaza mata lissafi. Don kuwa ta yi wa kanta alƙawarin cewa babu wata mace da za ta iya ajiye ɗa a cikin wannan gida idan har ba ita ba. To ta yaya ma za a ce ita ba ta haihuwa, ta bar wasu da 'ya'ya a cikin wannan gida? Wani irin murmushin mugunta Gimbiya Bilkisun ta saki mai ban tsoro, wanda ba komai a cikin ranta face mugun nufi da ƙudurin cimma burinta ta kowanne hali. Miƙewa tsaye Gimbiya Bilkisu ta yi, ta cire alkyabbar da ke jikinta, ta ajiye ta a gefe, sannan ta dumfari wani irin ƙaton madubi da ke a cikin ɗakin nata. Bakin ƙofar ɗakin nata ta koma, sannan ta tura ƙofar ɗakin.
Duk kuwa da ta san cewa ko ƙuda bai isa ya shigo wannan wurin ba idan har ba ita ce ta bashi izinin haka ba. Shi kansa mai martaba Sarki Abdulrahman ba ta barinsa su haɗu a wannan ɗaki. Duk kuwa ran da Gimbiya ta ga ya nuna mata son shiga cikin wannan ɗaki, to tabbas yana so ya kasance da ita ne. Wanda ita ma a duk lokacin da za ta yi masa iso da ɗakin, to tabbas tana buƙatar sa a shimfiɗa ɗaya. Domin ita a cewarta, iya wannan ɗakin shine ɗakin mu'amalarta ita da mai martaba. Domin kuwa su sauran matansa dukkaninsu sau tari a ɓangarensa suke samunsa, wanda ita ma tana zuwa ɓangaren sarkin. Amma dai tuni ta mayar da tsarinta, idan har tana son kasancewa da mijinta, to sai dai a sashenta kuma a cikin wannan ɗaki. Duk kuwa da kasancewar akwai ɗakuna kusan shida a sashen na Bilkisu. Sanin bawan da zai iya shigowa ɓangaren nata bai hana ta kuma rufe ƙofar ɗakin ba. Sannan a hankali ta tattaro ƙafafuwanta tana sassarfa ta dawo gaban madubin, ta kalli cikinsa ido cikin ido. Sannan ta ci gaba da raba ilahirin jikinta da dukkan wata sutura da kaya da take saye da shi, har ta koma tsirara haihuwar uwarta. Hatta ɗan kunnen da yake kunnenta sai da ta cire shi domin cika ƙa'ida da sharuɗan ganin Boka Donus ɗin. A tsaye take a gaban madubin tana ƙarewa ilahirin jikinta kallo na wani ɗan lokaci. Wata 'yar ƙaramar kwalba da ke ajiye a kan madubin mai ɗauke da wasu baƙaƙen ruwa da jajaye a cikinta ta ɗauka, wanda kuma tsabar tsafin da ruwan suke da shi jajaye ba su shiga a cikin baƙaƙen ba, baƙaƙen ma ba su shiga a cikin jajayen ba. Kwalbar ta buɗe, sannan ta fara zuba ruwan a tafukan hannunta, tana wanke fuskarta da shi, har sai da ta yi haka sau uku, sannan ta rufe kwalbar ta ajiye a gefe, wanda kuma hatsabibin ruwan san bai nuna alamun kalolinsa a fuskarta ba. Madubin ta sake kafewa da idanu, sannan ta ce a cikin wani irin sauti, wanda tuni ya sha bamban da sautin Gimbiya Bilkisu, tunda ta shafa wannan ruwan a fuskarta ta dinga faɗin sunansa. Boka Dunus, Boka Dunus, Boka Dunus. Haka ta ci gaba da kallon madubin tana kiran sunansa da sauti marar daɗi ga ta tsirara. Duk lokacin da za ta ambaci sunan sai komai na jikinta ya juya, kasancewar da ƙarfi take maganar. Sannan gashi ita mace ce mai jiki da ‘'yar ƙiba, fara ce amma ba sosai ba. A haka kuwa ta zage tana kiran sunan Boka Dunus ɗin. Ai kuwa a take wata irin iska da rugugi suka fara tasowa a cikin madubin. Tamkar kana kallo a cikin TV. Wanda kuma gashi a cikin ɗakin ba motsi ko hargitsin komai. Iya a cikin wannan madubin ne tamkar ba a cikin ɗakin yake ba. Bayan komai ya lafa ne ta cikin madubin, sai ga wani gabjejen ƙato ya bayyana a cikinsa, a zaune haihuwar uwarsa, wanda kana kallonsa ba sai ka yi tambaya ba, ka san ya cika cikakken boka mushriki la'anannen Ubangiji. Wasu irin ƙahunhuna ne masu mugun tsawo a kansa, idonsa ba shi da kyawun gani, domin kuwa ya cika abin tsoro. Haƙoransa kuwa zaƙo-zaƙo har ƙasan bakinsa. Zaunawa ya sake yi, sannan shi ma ya kafe idon na Gimbiya Bilkisu da kallo. Tamkar waɗanda suke kusa da junansa a fili. Idonsa ya ɓare da bakinsa, sannan ya buɗe baki a cikin sauti mai taɓa zuciya da tsoro mara jin daɗi, sannan ya ce, "Tabbas a yau an haihu ba miji, sannan kuma an yanka ta kuma tashi. Sannan mun binne an kuma tone sirrin, sannan mun shirya an kuma watse. Na rantse da ƙarfin iko da tsafi na, idan har na gano wanda ya shigo sashenmu, ina mai tabbatar masa da cewa rayuwarsa na cikin nadama da dana sani." Ya kai ƙarshen zancen nasa yana kallon Gimbiya Bilkisu, wanda ga alamu yana nufin shi kansa ya san abin da ya faru, wato haihuwar da Fulani Bahijja ta yi, amma ya rasa wanda ya karye musu aiki. Wani irin ƙahon abu ne ya taso mata a zuciya, sannan ta danne ta dubi Boka Donos da idonta suka sauya kala suka yi jajawur da su, sannan ta ce, "Boka Donos, tun da nake a rayuwata, kunnuwana ba su taɓa jiya min mummunan labari irin wannan ba. Yau ne Bilkisu, ni ce da raina za a yi wa mai martaba haihuwa ina zaune ina kallo, sai ka ce wata wawu ya shashasha. Kai ma ka san ba zan taɓa iya lamuntar hakan ba, kuma ya zama dole a yi abu guda biyu. Na rantse da ƙarfin ikona sai na ladabtar da wanda suke da hannu da la'anta min aikina ko su ɗin su waye. Sannan abu na biyu, kai ma ka sani Donos, ya zama dole wannan yaron ya mutu. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce ya rayu. Dole a kashe shi a nan kusa. Za a salwantar min da rayuwarsa, dole ne wannan." Gimbiya Bilkis ta faɗa tana wani huci, bakinta na wani hayaƙi da kumfar masifa, tamkar an kunna mata wuta a cikin zuciyarta haka take ji. Wani irin kuka Boka Donus ya fashe da shi mai cike da tashin hankali mara daɗin saurare, mai kuma cike da firgici, wanda a lokacin da ya fasa kukan, Duk wata bishiyar da ke a cikin dajin a kusa da shi sai ta fara jijjiga tamkar ana ciro ta tun daga cikin ƙasanta. Wuta bakinsa ya dinga fitarwa, wanda tuni hancinsa ya shiga zubar da jini kamar an kunna famfo. Tsawon lokaci Boka Donos yana a cikin wannan hali mara kyawun ji da gani, wanda sai daga bisani ya dubi Gimbiya Bilkisu ido cikin ido sannan ya kuma cewa, tabbas ina da buƙatar ki bani kwanaki 3 domin faɗaɗa dukkan wani bincike da ya kamata a ce na yi. Duk iya bincike na a nan gurin, na kasa gano abin da yake faruwa, domin kuwa tabbas duk wanda har ya shiga gonarmu, har ya yi nasara a kanmu, to ina mai tabbatar miki da cewa ba ƙaramin taƙadari ba ne. Sannan ki sani, ai wannan abin da ya faru ni aka taɓa ba ke ba, domin kuwa na rantse da ƙarfin tsafin da nake da shi da baƙaƙen aljanuna. Idan har na bincika na samu hannunsa kowane ne, to zai fuskanci tashin hankali mafi muni a rayuwa, domin kuwa sai na hallaka shi. Sam hankalin Gimbiya Bilkisu ya ƙi kwanciya, ta ma rasa me za ta faɗa. A cikin tashin hankali ta dubi Boka Donos ta cikin madubi sannan ta ce, wai a yanzu Boka Donos, yanzu kana nufin na ci gaba da zama ina ji ina gani? Waccan shashashar da ɗan da ta haifa su ci gaba da rayuwa kenan har na tsawon kwanaki 3? To tabbas kuwa na fara samun naƙasa a rayuwata. Kuma dole ne a canja min suna daga wannan ɗin. Gimbiya Bilkisu ta ƙarashe zancen. Sannan Boka Donus shi ma a tsawace har tana matsawa a kusa da shi tsabar ƙaraji da ƙarfin da muryarsa take da shi ya ce, abin da na ce mi shine abu na farko a rayuwar tamu, saboda duk wata hanya ta ganin bayan waɗannan mutanen, idan na bi na duba sai na ga duhu ya mamaye wurin. Tabbas dole ina buƙatar dogon bincike domin gano wanda ke mun kutse a cikin rayuwa. Sannan ki ƙaddara ma tamkar an shafe su ne a doron duniya, kawai ki yi abin da na ce. Ya ƙarashe maganar ba tare da ya jira mai Gimbiya Bilkisun za ta faɗa ba, nan take tarwatse a madubin ya ɓace ɓat. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya